Alhamdulillah, Dakta Yusuf Tanko muna ta murnar samun gwarzo mai mutunci ya. To kai! A iyo ga gwarzon wakilin gaskiya.
Ga gwarzon wakilin gaskiya.
Dakta Yusuf Tanko tabbas kafiya.
Ga gwarzon wakilin
Ga wakili wanda baya a ƙarya.
Mun gode wa Dakta
Ya wurawa ana ta goyon baya.
Mun gode wa Dakta
Iyo du'a'i ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna magana da wa?
Kana magana da Jafar Umar Birnin Yauri, wato wakilin ɗan majalisar tarayya, wato Honorable Dr. Yusuf Tanko Sununu, Chairman kwamiti na lahiya na tarayya, ɗan madami mai martaba.
To, ai, mun gode. Sai dangane da program ɗin da mai girma ɗan majalisar tarayya, kamar yadda ka faɗi, ɗan madamin Yawuri, ya kawo a garin Yawuri Emirates, wato na gyaran ido. So, wani irin ci gaba ne aka samu tsakanin jiya da yau na aikin?
Kamar yadda kai tambaya, alhamdulillahi, wannan abubuwa da yake yi yanzu nan, ko kuma tun daga inda aka hito, sun nuna tabban cewa wannan perceptions ɗin da ke al'umma suke yi, wanda suke cin gajiyan wannan aikin nashi ya tabbata. Saboda irin mutane da yawa wanda na ga suna bayanai daban-daban na godiya da jin daɗi, wanda ke ni karan kaina irin waya da wasu ke buga mini da irin yadda suke kira na, kamar yadda in je gaba in dawo baya, ina ta up and down a wurin tun daga jiya har zuwa yau, na ganin cewa lallai ko duk wani wanda ke da irin wannan damuwan an tabbatar da cewa an musu wannan aikin. Kuma cikin ikon Allah, na tsaya, ikon Allah, kuma shi mai gidan da ƙoƙarin shi muna yi, muna communicating da shi, inda muka ga inda akwai shawarwari, kuma muna neman shawarwarin shi, kuma yana ba da shawarwari. Su kuma likitocin gwargwaro a matsayin su na wanda ke shi ma abokin aikin su ne, kuma suna tare, kuma sun tsaya gwargwaro sun nuna masa cewa lallai shi mutum ne wanda ya kamata a ce sun tsaya sun masa aiki a ƙasan shi, na ganin cewa al'umman shi sun ji daɗi 100 bisa 100.
Masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya haɗa mu nan gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna magana da wa?
Mustapha Baba Ukasha Yawuri.
A matsayinka na yaron ɗan majalisar tarayya mai wakiltan Shanga Yawuri Ngaski, wato program ɗin da ya kawo na gyaran ido a General Hospital a garin Yawuri, wane irin ci gaba ne aka samu tsakanin jiya da yau?
To, alhamdulillahi, godiya tabbata ga Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Lalle haƙiƙa an samu ci gaba kuma ba ɗan ƙarami ba. Saboda duk wanda ke zaune yankin Yawuri, irin Shanga, aka ce Yawuri, Shanga, Ngaski, ya san cewa ɗan majalisa ya kawo ci gaba ba ɗan ƙarami ba ta ɓangaren lahiya, ba ma na idanu ba kawai. Amma alhamdulillahi yanzu ga dai program ɗin da muke yi, muna yin shi ne akan idanu tun shekaran jiya. An samu ci gaba sosai. Ci gaban da aka samu, duk mutanen da ke fama da irin waɗannan matsaloli, wasu sun ɗauki shekara da shekaru, wasu sun ɗauki watanni da wannan matsalolin. Allah bai kawo musu ƙarshe ba sai da ɗan majalisa ya ba da wannan daman na a zo a duba su, a san menene matsalar su, me yake damun su, a zo a yi musu aiki. Waɗanda za a yi mu tiyata, an yi musu tiyata, waɗanda za a ba magani, an ba magani, waɗanda kuma za a ba gilas, an ba su gilas. To dama ɗan majalisa wanga da ya ba shi ba ne na farko kuma ba shi ba ne na biyu. Daman ya saba yin irin waɗanga ayyukan na alheri. Ba ma masu idanu kawai tsaya da su ba, har da masu fama da ciwon suga da wasu waɗanda yake cewa suna fama da yankin Yawuri, muna manomanmu suna fama da matsalan macizayya, suna yawan saran mutanen karkara sosai da sosai. Ya kawo magani asibitin Yawuri General Hospital, ya kawo shi Shanga, ya kawo shi Ngaski. Duk wanda ke fama da wannan lalura ɗin ta same shi, zai je wannan asibitin a yi mishi allura free. To.
Alhamdulillah, yau dai mun kammala kuma aikin gyaran idanu wanda muka fara kusan sati guda kenan da muka fara shi. Yau mun kai ƙarshen shi. Duk wani wanda ke da wannan matsala na idanu, da in muka zo muna iya samun kusan mutum 200, 200 da wani abu. Yanzu alhamdulillahi, lokaci ba lokaci da ake yawan yin wannan abun, yanzu mun kai wajen ma mun yi wanga ko mutum 100 ma ba mu samu ba. Kaga kusan mu ce wannan matsalar insha Allahu nan zuwa ƙarshen shekarar ga muna sa ran duk wani mai matsalar idanu in dai ɗan yankin Yawuri Shanga Ngaski ne za ta kausuwa da albarkar manzon Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna magana da wa?
Muna magana da Saifullahi Sarki, ma'aikacin lafiya da ke nan a babban asibitin gwamnati na tarayya na gwamnati jihar Kebbi na Yawuri.
Masha Allah, a matsayinka na ma'aikacin lafiya, so wani irin ci gaban ne kaga an samu da wannan program da ɗan majalisar tarayya mai wakiltan Shanga Yawuri Ngaski?
Alhamdulillah, gaskiya mu yi wa Allah godiya domin ɗan majalisa ya kawo ci gaba na harkokin kula da lafiyar al'umma, har dai wanda ya shafi harkokin matsalolin ido. A matsayin na ma'aikatan asibiti, gaskiya mukan sha yin irin wanga ayyukan da yawa, mutane suna fama da rashin lafiyar matsalar ido, amma Allah subhanahu wa ta'ala yanzu tun wurin yawan tura marasa lafiya wurin aune-aune mun gano yanayin wannan rashin lafiyar gaskiya ya rage sakamakon bisa yadda muke wahaloli wurin awo can da. Amma wannan program ɗin da ya kawo, ya kawo wato ainihin yawan marasa lafiyan sun samu raguwa, don haka an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Mun ga da muna mutane fiye da 200 awo idan aka zo aikin, sai gashi yanzu da ƙyar ma aka samu mutum 70. Muna musu tambayoyi me yasa mutane ba su zuwa, mutane sun samu lafiya saboda me? Dakta ya kawo ci gaba na magance wasu matsaloli ga al'umma yankin da yake riko, wato Shanga Yawuri Ngaski.
Da gurinka.
Mun gode wa Dakta
In kayo shekara 4 dakta na san baka yin tanka.
Ga gwarzon wakilin gaskiya.
Don kai sanadin jama'ar ka ka zo ba a wai don tara naira hawa.
Yawuri Emirate mun samu wanda ga kwata hakkinmu.
Mun gode ga Dakta a Sununu.